Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa maulana wa qurratu a'yunina Muhammad Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن كافة أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma ba'adu, ya 'yan uwa, muna muku barka da yau, kuma barka da kasancewa tare da mu a wannan gida mai tarin albarka. Kamar da aka sani ya 'yan uwa, kamar kullum Allah mai kowa mai komai ya ba mu ikon fito muku da wani muhimmin sirri, wanda wannan sirri ne na Ashabul Kahfi. Wannan sirri na Ashabul Kahfi sirri ne azimin mujarrabi, kuma wanda yake sirri ne mai girma. A 'yan uwa, wannan sirri ana yin kafi da shi. A wannan sirri ana yin laya domin tsari da shi. Wannan sirri ana yin kaudabare da shi. Wannan sirri dai 'yan uwa, idan muka ce za mu yi ta bayanin iya abin da ake yi da shi, to haƙiƙa awa ɗaya ba ta isan mu mu yi bayanin abin da iya abubuwan da ake yi da shi. Ala ayyi halin dai, in ka same shi to ka yi ƙoƙari ka riƙe shi, ka samu abu mai kyau. Idan kuma ka rabu da shi to kai kai ma kanka. Wannan sirri na Ashabul Kahfi ana kafin gida da shi, ana kafin gona, ana kafin masana'anta, ana kafin shago, a da dai sauransu da 'yan uwa, ko wajen zama. Ana yin kafi na neman kariya da shi, ana yin kafi na neman tsarin jiki da shi. A 'yan uwa, ana yin kafi na kau dabara da shi. A to 'yan uwa, idan tsarin jiki za ka yi, abin da za ka yi, za ka samu ka rubuta wannan Ashabul Kahfi ɗin nan da gani, hatimin a iya cycle ɗin nan ciki yake hatimin. Za ka rubuta shi, za ku ga Ayatul Kursi ce a ciki, za ka ga sunayen Ashabul Kahfin a ciki, za ka ga sauran abubuwan da ya rage a ciki. To haka za ka rubuta shi, kai kafi da shi akan neman tsari, ka rataya a jikinka da nufin Ubangiji Allah ya tsare ka daga dukkanin sharri, kai laya ka rataya a jikinka. To insha Allahu duk inda ka dosa babu wani sharri ko wani bala'i da zai tunkaro ka. Insha Allahu ko da abu ya taho, in Allah ya yarda Allah zai kaɗe shi, ba zai same ka ba. Kuma haka za ka rubuta shi, kana iya yin laya da shi ka sanya a ƙofar shago, amma ba binnewa ake ba, ratayawa ake domin neman tsari insha Allahu. Kamar yadda aka sani 'yan uwa, mun yi bayani dai cewa wannan sirri idan muka ce za mu yi ta bayani akan iya kalar yadda ake aiki da shi, to lokaci ba zai ba da damar a tsaya a yi ta wannan ba sosai. Dai gashi mun ba da waɗannan bayanai, 'yan uwa sai a yi ƙoƙari a aikata. Waɗanda ba su gane ba kuma suna iya tuntuɓar mu ta lambar wayar mu da ke yawo kamar haka. Da fatan Allah ba mu lafiya da zama lafiya. 'Yan uwa, a diba sosai, idan kai screenshot kana iya zooming ɗin shi, sai kai zooming ka taɓa shi ya fito sosai, ka fidda abin da yake so ka fidda idan ka ce ba ka gane ba. To 'yan uwa, daga nan muke taƙaita wannan bayani, sai Allah kai mu domin fitowa da wani muhimmin sirri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.